من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau rana ce ta 20 aiko ta 16 ga watan tara, wato watan Ramadan. Yau hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ni'imarsa yau kai tana daidai da ranar 26 ga watan uku na wato miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, yau shi kuma shekara a 2000 da ƙarin shekara 24. Kuma in ba mu manta ba muna cikin Suratul Mulk, wato Allah subhanahu wa ta'ala inda bayan ya ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Sai ce alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Allah ya ce alladhi khalaqa sab'a samawat, wanda wato khalaqa sab'a samawatin ya halicci sammai guda bakwai, tibaqan wato tabaqi tabaqi, ma'ana tabaq shine wato wani abu shimfiɗa ta tsaya, sannan sai tabaq na gaba ya zo wata shimfiɗar ita ma ta sake tsayawa. Allah ya ce matara ba za ka taɓa gani ba fi khalqir Rahman a cikin halittar Allah min tafawutin, wato wani ya tsere ma wani ko wani ya saba ma wani. Duk yanda halittar Allah take, yanda Allah ya tsara ta haka za ka gani, ɗayar ba za ta iya gucewa ta guje ta bar inda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ajiye ta. Bai ce farji'il basara, duba ka sake duba idanka ka gani, hal tara min futur, kaga wata tsatsagewa ko wasu ƙofofi a cikin halittar Allah da suke sama ko halittar Allah da take ƙasa. Wannan ayar in ka haɗa ta da ta gabanta, sun marji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir, wato wani abu ne da yake tabbatar da wato ilimin malakutin Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci sammai guda bakwai. A cikin wata sura ya ce wa minal ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ma'ana ya halicci sammai guda bakwai, sai ce wa minal ardi, haka ma ya halicci ƙasai mithlahunna, irin wannan yanda i bakwai a sama, to haka kuma yake da bakwai a ƙasa. Ya tanazzalu al'amru bainahunna, to duk wani al'amarin Allah yana saukowa ne tsakanin samman nan bakwai zuwa ƙasan nan bakwai, babu wani abin da yake fita a tsakanin nan. Li ta'lamu anna Allah, don ku samu ilimi, ku yi ilimin cewa anna Allah ala kulli shay'in qadir, cewa Allah yana da iko akan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma ba abin da Allah bai sani ba. Wannan a Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa'annan sammai, ya yi wa'annan ƙasai ba don komai ba saboda ɗan adam ya ci gaba da yin bincike. Shine binciken da in ɗan adam yana yi har duniya ta ƙare ba zai kai ƙarshen binciken ba. Amma kuma yin binciken ba ƙaramin ibada ba ce mai nuna wato matsayin Allah. Na farko, saman nan da sai a ce akwai nisan wato kaman kilo abin nan mita a miliyan kaza Miliyan 9 ko miliyan abin nan 90 ko miliyan 900. Sai ana nan ana nan kuma sai a sake yin wani bincike, sai a gano cewa ashe wannan nisan da aka gano bai kai komai ba. An gano nisan da ya ninka wannan nisan sau 10. Kuma ana nan ana nan har yau sai a sake gano wani nisan da ya ninka wannan nisan sau 100. Kuma ana nan yanzu dai ɗan adam an riga an gama ƙure shi, ya gano cewa a saman nan akwai abin da ba shi da iyaka. Ba ma zai iya gano cewa ga wani ƙarshe. Nisan ya wuce hankalin mutane. Nisan ya wuce hankalin mutane. Sannan ɗan adam ya gano cewa ita wannan duniyar ashe ma in ka kwatanta ta da sama, wannan duniya ashe ba komai ba ce ba, ba ta wuce ɗigo ba. Akwai hadisi na Abdullahi ɗan Abbas, duk da cewa hadisin akwai maganganun malamai a kai, amma ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yanda i wannan samman, ya yi wannan ƙasan, ya ce inda za a ɗauki wannan ƙasar ta duniyan nan da muke dandamalin ɗan adam yake rayuwa a ciki, a sa shi a cikin sama ta ɗaya, to zai koma kamar a sa taro ko sisi a kan tafin hannu, ba zai kai komai ba. Kuma da za a haɗa da duniyar tamu da sama ta ɗaya a jefa ta a cikin sama ta biyu, su ma gaba ɗaya za su koma kamar taro. Haka dai za a yi ta yi, haka za a yi ta yi, har da za a ɗauki duniyoyin gaba, samman guda bakwai, guda shida, da kuma har a wannan duniyar tamu a sa su a cikin sama ta bakwai ɗin, za su ga cewa wato za a ga cewa kamar bai kai wato taro a cikin tafin hannu ba. To wannan kuma dukkanin wannan girman wa'annan abubuwan su kuma ba su kai girman Allah ba. Duk girman wa'annan halittun, duk yadda suka kai bakama, suka kai irin faɗi da ba su kai komai akan girman Allah ba. Don da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tashi wasafa sa ya ce, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kursiyuhu, kursiyun Allah. In aka ce kursiyu a urfin Larabawa da urfin mu shine kujera, wata kujera ta mulki. To wasi'a kursiyuhu as-samawat, wato kursiyun Allah ita kadai ta yalwaci, bi ma'ana ta yi faɗi ma samman nan dukkaninsu wal ardi da ƙasai. Da za a ɗauki duk samman nan bakwai, a ɗebi dukkanin ƙasan nan bakwai, a jefa su a cikin abin nan kursiyun Allah, sai sun zama su ma ba su wuce taro a cikin kursiyun ba. Wasu a kursiyuhu samawati, kursiyunsa ta yalwaci sammai wal ardi da ƙasai. Saboda haka wala ya'uduhu hifdhuhuma, kuma da ita kursiyun da ita al'arshin, wa'annan ba sa gajiyar da Allah wajen kula da su da kiyaye su. Sannan ya inganta a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Hassan ya ce ita kursiyun mawdi'ul qadamaini min qadamayyir Rahman. Ita ma kursiyin ba wata abu bace in aka ɗauke ta dangane da Allah, ba ta wuce wurin kafa daga cikin kafafuwan Ar-Rahmanu ba, irin kafa da ta dace wa Allah. Kawai suna ne haka, saboda wannan shine abin da ɗan adam ya sani. In aka ce kafa, aka ce kaza, ɗan adam nan ne zai iya hankaltar ɗan wani abu. Amma ba wai dan an ce kafar Allah ko wani abu ba wani abu ba ne wanda i kama da kowace irin kafa ba. La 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 abadan. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi wannan ne saboda wataƙila wannan ne ɗan adam zai iya hankalta, amma abin ya fi ƙarfin tunaninsa. Wannan kursiyin da in aka ɗauki samman nan masu ɗan karen girman nan da faɗin nan da zurfin nan da nisan nan, haka kuma ƙasai aka jefa a ciki kamar ɗigo ne a ciki. To su kuma ita kuma kursiyin ba ta wuce wurin ƙafa irin ta subhanahu wa ta'ala ba, irin ƙafa da duk wani wanda isan wani abu ko ƙafa ko menene ba zai iya sawwara irin wannan ba. Wato kawai suna ne, amma ba wai dan abin su abin nan ƙafa ɗin ne ba. Wani duk ƙafa suna take tarawa. In an faɗi sufofin Allah, kamar an ce fuskarsa ko an ce hannunsa ko an ce, wato musulmi baya canzawa ice ba zai ce kafar ba, ba zai ce ba hannun ba, amma ba hannu irin wanda ya taɓa gani ba, ba hannu irin wanda ya taɓa sani ba, ba kafa irin wanda ya taɓa gani ba, ba kafa irin wanda ya taɓa sani ba.
Saboda na Ubangiji subhanahu wa ta'ala laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Ma'ana babu abin da yi kama da Allah. In dai dan adam ya taba ganin wannan abin, to wallahu fi khilafi zalika. Allah sabanin wannan abin ne da dan adam ya taba gani. Dan haka wato allazi khalaqa sab'a samawati, wanda ya halicci sammai guda bakwai, tibaqan, suka zama ɗaya tana ɗamfarar ɗaya ko ɗaya tana saman ɗaya. Wato alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, sai ce ma tara fi khalqir Rahman. A cikin halittun Allah ba za ka taɓa ganin min tafawutin wata tsereriya, wato Allah ba zai ajiye wani abu a nan wannan abin wai ya zama cewa ya canza wa Allah ba. Yanzu misali, ana nan ana jiran wani dutse ya gangaro daga can can ɗin ma su ma san ina ne bai gangaro, amma lalle bincike da microscope ɗin da suke na hangen nesa shi kuma ya nuna musu cewa lalle wannan dutsen ya gangaro, kuma yana yana tafiya, yana tafiya, daga wani waje zai ƙaraso, watakila ma ya ƙaraso wannan duniyar. Kuma abin da ake yin tsoro, duk ran da wannan dutsen ya ƙaraso wannan duniyar, ko dai ya kife ta ma ga baki ɗaya, to watakila ko da ita ma za a tashi alkiyama ne ko yawwa ko daga nan ma. Amma dai bincike ya tabbatar da akwai wannan dutsen yana nan yana gangarowa. Kuma dama akwai abubuwa irin wayannan. Yanzu binciken wannan zamanin abin da yake haifarwa, har ma su kansu Turawan suna ganin wani abin ma bai kamata a rinka gaya wa ɗan adam ba, saboda hankalin ɗan adam ɗin ba zai iya abin nan fahimta ba. Wannan fa wanda su ba Ƙur'ani suke karantawa ba, ba wai Ƙur'ani suke karanta ba, su reality ne, wani abu ne suka je suka ɗan binciko suka gan shi. Idan da a ce nazarin kalmomin Ƙur'ani suke yi, da watakila abin da su gano wani ma kawai a nan zai zauna ya tsuguna ya mutu, saboda abin ya wuce masa hankali ko wani abu. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Allah ya ce farji'il basar, wato duba, mayar da idanka, hal tara min futur, ma'ana kana ganin wata irin tsagewa ko kecewa a cikin wannan halittar ta sama? Sama duk yadda ka kallace ta za a ganta daidai take, ba za ga inda ta ɓule ko ta ɓantare ko ta yi wani lankwashe tana buƙatar panel beating a turo nan ko a ɗaga nan ba la. Kuma astronomers ɗin nan kun sani da suke zuwa sama, abubuwan da suke ganowa ya kai abun mamaki, ya kai abun mamaki. Iya da ka wuce gravity force da ake cewa, irin maganaɗisin ƙasa, ka je can inda watakila in kai tsalle sama kawai za ka yi ta yi, in kuma kai saboda me, saboda babu wannan maganaɗisin da idan na saki wannan abin yanzu zai dawo jik ƙasa, in an wuce can an wuce wannan irin abin. To can idan aka je aka rinka ganin duwatsu, ƙasa, rairai, wani abu ko mai kama da rairai, wani abu mai kama kaza, wai su kuma fa suna can duk manya-manyan duwatsu waɗanda da za su faɗo Allah ne ya san kawai irin ta'adin da za su yi ɗan adam. Amma saboda dama Allah bai tsara su faɗo su yiwo ƙasa ba, haka za su yi ta yawon su. Kuma daga nan za mu fahimci inda Allah son wani kayan abu yake a wurinmu na bauta, to da abin da Allah maɗaukin sarki yake da shi ya wadace shi, baya buƙatar kuma sai ya yi ma ɗan adam. Kuma fa wayannan fa duk ba su kai mala'iku ba. Mala'ika ɗaya sai ya tattara wannan duniyar yi kan tafi da ita. Ina jin an san ma'anar kan tafi. Ya sa ta a cikin tafin hannunsa haka, ya ɗauke ta kawai. Wannan saboda haka su wayannan halittu ma halittu ne ba za su iya sawarwa ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Jibril yake zuwa gurin Annabi a sama su yi hira su tattauna, Jibril yana kawo Annabi a sama wahayi, lokacin zuwan wahayi daban. Kuma saboda darajar da Allah yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsarkin da yake da shi ta kai ga Jibril kan nemi izinin Allah ya ce yana so izo ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan su yi hira, ziyarar da ba ta wahayi ba. Sai ya zo ya same shi kuma su zauna su tattauna irin dai al'amura haka, ya gaya masa abin da bai sani ba wanda yake cikin abin nan ɗin sama. To wata rana sai Annabi ya sama yake ce masa, wai kai ya Allah yi ka ne, da zan so a ce in ganka yadda kake. Yace ba za ka iya gani na ba. Matsayinsa na mai wannan darajar Ya gaya masu cewa saboda yanda aka yi mu ba yanda kai ɗan adam ne, yan ɗan adam kuma ba zai iya jure ikallaci yanda mala'iku suke. Wannan shi yasa ma Allah bai bayyana su ba. Dan da Allah ya bai aljani ma ya ɗan yi wata 'yar alama bayyana, ɗan adam ya razana. Mu fa duk zabi ne, duk matsawarta ne fa ɗan adam. Kawai 'yar dama ce da aka ba mu ta hankali da wayo da hikima. To saboda haka wannan sai muke ganin kamar ta ishe mu mu yi abin da muke so. Amma wallahi yanzu aljanu da Allah zai turo duniya ya ce ku bayyana duk ku bi ɗan adam, Allah ba wanda zai ƙara saɓa wa Allah. Amma sai ya ɓoye su. Sai Jibril ya ce to abin nan wannan sai ka nemi izinin Allah kafin wannan, don watakila ban san me zai faru ba. In haka kawai na zaɓin kaina, ya nemi izinin Allah, sannan Allah maɗaukakin sarki ya ba wa Jibril dama ya ce ka bayyana ya ganka. Sai Jibril ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ina so kallaci ɓangare kaza, ma'ana unzur ilal ufuqi, kallaci sama. Da ya kallaci sama sai ya ga wani irin abu kamar gaba ɗaya zai rufe duniya. A wata riwaya ma ce aka ce sai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya suma. Sannan da ya tashi sai ya tashe shi ya ce masa tashi, sai ya tashi. Annabi ya sama ya ce yanzu kai haka Allah ya kai ce a cikin fuka-fukai na ne 70 aka bani izini aka ce in nuna maka ɗaya.
To, Allahu
70 aka bani izini aka ce in nuna maka ɗaya. To me kake gani in duk 70 ɗin in shi gaba ɗayansa ne i bayyana?
Ba zai yiwu ba.
Saboda haka wato mu bi Allah kawai, mu miƙa wa Allah wuya. Mu miƙa wa Allah wuya. Allah ya wuce duk irin wani tunani da ɗan adam yake da shi. Gaske ne shi akwai shi, da binciken zamani da littattafan baya ba a taɓa yin wani abu na ilimi na hankali da ya kore samuwar Allah ba, ba a taɓa yi ba a duniya. Duk wani bincike in dai na ilimi ne ko na zamani ko na kaza sai ya tabbatar da samuwar Allah. Ba zai yiwu ba wannan irin halittun abdakamatil ha'ila a ce an samar da su ba wanda yake kula da su, ba wanda isu ba zai yi ba. Saboda haka a matsayinmu na 'yan adam mu musulmi da Allah ya mana arzikin yarda da shi Allah da arzikin yarda da annabawa ba ƙaramar falala ba ce Allah ya mana. Kawai mu sallama, mu bi Allah, mu miƙa masa wuya, mu yarda da hukunce-hukuncensa. Wannan kaɗai ita ce riba gare mu. In muka yi haka to duk abin da ba ma zato ma ranar alkiyama za mu gan shi. Duk abin da ba ma zato ma bayan shiga cikin aljanna za mu gan shi. Saboda yanda Allah ya tsara rayuwar gobe ba irin yanda ya tsara rayuwar yau ba ce. Rayuwar yau rayuwa ce ta fafutuka, ta nema, ta ya za a yi a ci, ta ya za a yi a sha, ta ya za a yi a warke in ba lafiya, ta ya za a yi a kamu da cuta. Haka kullum ɗan adam yake rayuwa tsakanin yau annoba ta tashi, gobe ta kwanta, jibi ya yi haɗari, gata ya yi kaza, citta ya yi wa masa wani ƙwaro ya zo ya fitine shi, ya yi fara ta hana shukarsa sakewa, ya yi ƙudan tsando, ya yi haka dai. Allah maɗauki sarki ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan kawai Allah ya jarraba iga waye zai yi aiki mai kyau. Amma ba za ka zo duniya ka zauna haka lami lafiya ba tare da ka samu wannan jarraba. Amma rayuwar gobe rayuwa ce da babu ranar ƙarewarta. Muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka da sifofinsa maɗaukaka akan Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka karanta da wanda muka ji. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon bin gaskiya. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje ma ƙarya. Allah ka sa aljanna firdausi ita ce makomar mu. Allah ka sa ta zama makomar mahaifanmu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.